Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Uba, kashi na 13. Rai a ɓace ta fice daga cafeteria ɗin, Hashim ko a jikinsa, komawa ya ɗakinsa ya kwanta abinsa. Badiya kuwa zuwa ta yi ta shirya yau ƙananan kaya ta sa, baƙar pencil skirt da farar t-shirt, an rubuta ophthalmologist a gaban rigar, bayan ta kuma Badiya Hash aka sa. Rawa ake ana ci ana sha, Badiya na matuƙar son rawa, hakan ya sa ba a barta a baya ba. Tana tsakiyar dance floor Ammar na gani ya taso da niyyar yi mata magana, bata ankare ba ta buge shi a ido. Cikin sauri ta juya don ganin wadda ta buge. Ammar, oh, I'm so sorry, please. Ganin yana murza idon tace, "Hold on, let me see." Ganin idon ta yi yayi ja har yayi ja, tace bari ta fara ta shiga fura masa ido. A daidai nan Hashim ya shigo daga nesa ya hango bayanta. Ransu ne yayi mugun ɓaci, gadan-gadan ya nufo su. Fincike ta yi ya hau dukan Ammar, da ƙyar aka shiga tsakaninsu. Wurin ne yayi shiru. A fusace Badiya ta ce, "Hashim, what do you think you are doing? What's the meaning of this? What's wrong with me? What's wrong with me? You are here kissing this thing and you are here asking me what am I doing? Tell me what you are doing with him." Cikin rashin fahimta ta ce, "What? Are you kidding me?" Am I kidding you? Magana yake ransa a mugun ɓace, idanunsa sun canza daga farare zuwa ja. Ran Badiya ya yi matuƙar ɓaci. Rai a ɗan ɓace ta ce, "Hashim, anya kana da cikin hankalinka kuwa?" Ke zan tambaya Badiya, but it's okay. It's okay. Yana maganar yana dariya haɗe da kuka, yana ɗaga kafaɗa yana kai nan yayi ficewarsa. Dukkan 'yan gun kallonsa suka tsaya yi. Abokin Ammar ne ya ɗauki mic ya ce, "Please, we are sorry, DJ ka sa mana kiɗa." Nan suka ci gaba da cashewarsu. Badiya kan Ammar ta nufa ganin ya fasa baki sannan gefen idonsa ya kumbura. Hakan ne yasa suka je clinic aka wanke masa ciwon. Banda sorry babu abin da take ce masa. Ji take kamar ta je ta rama masa, a faɗinta bai da hujjan dukansa. Hashim kai tsaye ɗakinsa ya wuce, zama ya yi akan one seater da ke ɗakinsa. Dan kwanciya yana kallon saman ɗakin, hawaye ne masu zafi suke sauko masa. Da zarar ya rufe idanunsa, Badiya yake gani da Ammar. Tsaki yayi ya ce, "Kin cuce ni Badiya, ki rasa wanda zaki kula sai Ammar har kiss." A bayyane yake maganar. Hashim kenan. Kana da matsala wallahi, kishinka yayi yawa. Yanzu dan Allah me amfanin abin da kai? Dago idanunsa yayi don kallon wanda yake magana. Dan tsaki ya ce, "Look Faris, baka ga abin da na gani ba ne dole ka ce min haka." Haka ne, ni ban ga abin da ka gani ba. Zama yayi a bakin gado, kana ya daura da faɗin, "Babu yadda za a yi idanuna su gane min abin da ka gani saboda ka gani ni da hankalina." Gyara zama ya ce, "Okay, idan na fahimce ka Faris, kana nufin ni mahaukaci ne bani da hankali kenan?" Yar karamar dariya ya ce, "Kai ka ce ma hakan, ni ban ce maka mahaukaci ba. Amma me difference ɗinka da mahaukacin? Ka tsaya kana ta ihu akan rashin gaskiya. Ka ce min kana da hankali, ai mai hankali ba zai yi abin da kai ba." Faris, na roƙe ka dan Allah ka ƙyale ni na ji da abin da yake damina. Rai a ɓace miƙe ce, "An ƙi a ƙyale ka, kai kenan ba hali a faɗa maka gaskiya. Na sha faɗa maka ba haka ake soyayya ba, amma ba ka ji. Ni fa da idona na ga sadda ta buge shi da hannunta bata sani ba, shi yasa take hura masa ido." A tsawace ce, "Kar ka raina min hankali mana, in ga tana kissing ɗinsa ka ce min ba haka ba. You see your life? Kaga shine illan taɓa jikinta da kake yi, kana kissing ɗinta ba dole ka yi zarginta ba. Me ba ka yi da ita? Shaidar da zan maka ɗaya ne shine na san ba za ka yi zina da ita ba, but na san babu abin da baka sani a jikinta ba. Kuna ganin hakan wayewa ne?" Tsaki mai tsawo ya ja ya fice, sai kuma ya leƙo ya ce, "Faisal ya kiran, ya ce yana kiran ka baya shiga. Idan ka gama haukan naka sai ka kira shi." Ya ja ƙofar ya rufe masa ya yi tafiyarsa. Faris cousin brother ɗin Faisal ne, hakan yasa Hashim da Faisal da Faris suka zama abokai sosai. Tsaki Hashim yayi ya koma ya zauna. Hashim kasa bacci tun da ya zauna bai tashi ba, sai tsaki yake sai tsakawa yake da warwara yana kallon ƙofar ɗakin. A ganinsa Badiya za ta zo ta bashi haƙuri kamar yadda ta saba, amma bata zo ba. Bai tashi a gun ba sai da lokacin sallah ta yi. Bayan ya idar da sallah ya ce, "Ba za ta zo ba ɗin kenan. Ba za ta zo ta bani haƙuri ba kenan. Ko da yake me haƙurin ma za ta bani tunda tana son hakan." Badiya ma hakan take, bata yi bacci ba sai kallon wayar take ko zai kira ta ya bata haƙuri, amma shiru kake ji. A fili ta ce, "Wato ba zai kiran ba kenan, bayan ya san yayi laifi, a tunaninsa zan je na bashi haƙuri ko? To wannan karon kan ƙaryanka ta sha ƙarya." Ta ci gaba da harkan gabanta.
Project ɗinsu suke ƙoƙarin haɗawa, hakan ya sa makarantar busy. Yau kwanaki 3 kenan Badiya bata zo inda yake ba, haka shi ma Hashim ɗin bai neme ta ba. Department ɗin su Badiya ya shiga, Badiya na ganin sa ta yi murmushi a zuciyarta ta ce, "Na san zaka dawo." Ga mamakinta sai ta ga ya wuce ta, baki a buɗe ta bi shi da kallo. Hashim sarai ya ganta amma ya kamar bai ganta ba. Inda ya hango Faris ya nufa da ke course ɗin Badiya da Faris ɗaya ne. Faris na ganin sa ya ɓata rai, hannun Hashim ya miƙa masa haɗe da faɗin, "Assalamu alaikum." Faris miƙa masa hannu yayi ya amsa can ciki ba dan ya so ba. Zama Hashim ya ce, "Ina ka shiga ne haka 2 days ba a ganin ka?" Faris ya ce, "Ni ɗin kuwa ina nan dai, baka neme ni ba." Sai ganin Hashim ya Faris ya fara tattara takardunsa. Cikin rashin fahimta Hashim ya ce, "A'a, ina kuma zaka?" "Bacci nake ji, zan je na kwanta." "Bacci kuma? To mu je man." Ya tashi da niyyar bin Faris, ya yi saurin faɗin, "No thanks. Baka ji na ce maka bacci zan yi ba?" Yana kai nan bai tsaya jin me Hashim ɗin zai ce ba ya bar ku. Hashim jikinsa ya yi sanyi, murmushin takaici ya ce, "To Allah ya kyauta." Badi yana kallon su, duk da bata jin su ta gane akwai matsala. Hakan ya sa ta yi ficewarta. Hashim zama yana kallo a wayarsa, duk ji yake baya jin daɗi. Ba masoyiyarsa ba, babu abokinsa. Tsaki yayi ya sa wayar a jaka ya fice. After 3 days, Badiya ganin Hashim ya ki kula ta, hakan ya sa ta shiga tashin hankali. Sukan samu misunderstanding amma ba su wuce kwanaki 2 ba su shirya ba. Idan ya yi yawa kwana 3 ne. Hakan ya sa ta shiga kiransa, yana gani har cikin ransa ya ji daɗi, har ya sa hannu da niyyar ɗagawa. Sai ya tuno abin da ya gani, sai ya yi saurin ɗauke hannunsa. Yana ji yana gani ta jera masa missed calls biyar. Badiya cikin muryar kuka ta ce, "Ammar, he refused to pick my calls." "No, don't say that. Maybe he is sleeping or something else. Please think always, think positive always." "You won't understand, Ammar. I know him very well. He is not sleeping, and whenever he saw me, he keeps on ignoring me repeatedly. Don't think about it too much, Badiya. Na san Hashim yana son ki, kawai dai fushi ne, kuma ke ma ai kin san halinsa, tunda shi ɗin ba baƙon ki ba ne." Murmushin takaici Badiya ta ce, "Balkis kenan. Ko da yake kin faɗi gaskiya, amma sanin kanki ne bai taɓa fushi har haka ba. Abin ma mamaki yake bani." Bilkis ƙawar Badiya ce, ruwa biyu ce, mahaifinta ba Indiya ne, mahaifiyarta kuma ba Fulatana ce, Fulanin Gombe Bajoga, a cikin garin Bajoga. Duk da cewar zamansu ya fi ƙarfin a Indiya, hakan bai hana ta iya Hausa da Fulani sosai ba. "Haka ne kam, bai taɓa hakan ba, amma ke ma ai da laifinki tunda kin san halinsa kuma kina son sa, bai kamata ki bari har ku kai 3 days ba ku shirya ba." Gyara murya Ammar ya ce, "Alright, you people won't stop speaking Hausa, right?" A tare suka ce, "Sorry." Ya ce, "It's alright, but please Badiya, if he didn't call you, go and meet him." Ta amsa da "Okay." Ya ce, "No, no, no, promise me you will meet him." "I promise I will meet him." Nan suka ci gaba da hirarsu. Karfe 10 saura na dare zaman jiran kiransa take amma shiru. Hakan ya sa ta ɗauki gyalenta ta yafa. Minti 10 ya ɗauke ta ta isa ƙofar gidan. Wani dogon ajiyar zuciya ta yi, kana ta kwankwasa ƙofar haɗe da kusa kanta cikin ɗakin. Hashim ƙara buɗe ƙofar ya ji, hakan ya sa buɗe sleepy eyes ɗinsa ya ɗaura idonsa a kanta. Kau da kai yayi kana ya ce, "What bring you here?" Murmushin takaici ta ce, "Magana nake so mu yi." Ya ce, "Da wa?" "Da kai mana." A hankali ya ce, "Idan ina buƙatar hakan ko?" "At least Hashim, ka tashi mana mu yi magana don Allah. Tun fa da na shigo kake kallon bango, ko kallo na fa baka yi. Bana buƙatar ganin ki, Diya." "Hashim, me yasa kake da taurin kai ne dan Allah? Yanzu kana nufin ka rabu da ni kenan?" "Eh," kawai ya ce mata a taƙaice. Zagayowa ta yi ta zauna a bakin gadon tana kallon sa. Hawaye da ta gani a idonsa ne sa ta fara kuka ta ce, "Hashim, dan Allah kar ka mana haka. Ya kamata ka yi bincike kan ka yanke hukunci a kaina." Tashi yayi tsaye ya sa hannu sai ya sa sa okay tashi yayi tsaye ya sa hannunsa aljihu tare aljihun tirikwata wandonsa ya juya mata baya kana ya ce, "Wani bincike ya rage na yi bayan ni ne ni ganau ne ba jiyau ba?" Yana maganar yana bubbuga faffaɗan ƙirjinsa. Cikin shekar kuka ta ce, "Wallahi tallahi ba abin da kake tunani ba ne kawai." Juyowa ya a tsawace ce, "Kawai me? Na ce kawai me, Diya? Baki da abin da zaki faɗa min. Dama na daɗe ina zargin ki da shi kuma kin tabbatar min da zargina. Banda iskanci ma a gaban jama'a, a bainin jama'a kike kissing ɗinsa?" Fashewa ta yi da kuka mai sauti ta ce, "I'm sorry, please Hashim. Kana tsorata ni, ban taɓa ganin ka a cikin irin wannan halin ba. Ka yi haƙuri ka yarda da ni don Allah." "In yarda da ke kika ce?" Hmm. Ya share hawayen da ke fuskarsa kana ta ɗaura da faɗin, Ta ina kike so na yarda da ke? Idan da gaske kike, ai da tun ranar da zaki neme ni mu yi sulhu, amma baki zo ba.
Sai ɗazu zaki kira ni? Sai da muka ɗauki 2 weeks. Na san kana fushi ne, shi yasa ban na bari ka huce. A tsawace ce, "To hell with you, dear, I hate you." Tashi ta ce, "Ƙarya kake, Hashim, you love me, Hashim, and you will forever do." Murmushin gefen baki yayi, ya ɗaura hannayensa a kunkuminsa ya ce, "Okay, haka kika ce?" Ta ce, "Eh, haka na ce, kuma hakan yake. Alright, get out of my room." Yana magana yana nuna mata ƙofa. Cike da mamaki ta nuna ƙirjinta ta ce, "Ni I should get out?" Ya amsa da, "Yes, get out." "Hashim, ne kake cewa na fita a ɗakinka?" "Eh, ke waye ce da bazan ce ki fita ba? Kawai malama ki fice min daga ɗaki." Huci ta yi ta ce, "Ok, na ji, zan fita. Amma Hashim, tell me one thing. Ya kake so mu yi da su Daddy da Mommy? Ka san cewa dawowar mu kawai ake jira, tunda an riga an mana baiko. Wannan kuma ke ka shafa, ki faɗa wa iyayenki cewar ni Hashim Ahmad Shatima na janye maganar aure na, auren da ke tsakanina da ke." Badiya ganin Hashim da gaske ke tace, "Kar ka min haka Hashim. Zaka sa a yi mana dariya. Tun da ke ba za ki fita mun daga ɗaki ba, bara ni na fita miki daga ɗakin." Wayar sai ya ɗauka ya nufi hanyar fita. Sai da ya zo dab ƙofar ya ce, "Idan kin gama ki rufe min ƙofar." Ya yi ficewarsa. Badiya bin bayansa ta yi da kallo, ita gani take abun kamar wasa, amma da gaske yake. Zama ta a bakin gado ta shiga kuka, sai da ta yi mai isar ta kana ta shiga toilet ta wanko fuskarta. Tana fitowa ta fice daga ɗakin, ta rufe masa ƙofar kamar yadda ya ce, ta ajiye masa makulli a inda yake ajiyewa. Yana ganin fitowar ta yi saurin ɗaura waya a kunnensa kamar yana waya. Kallonsa ta tsaya yi, ta fi minti 5 tana kallonsa. Hashim ganin za ta iya karya masa zuciya. Hakan yasa yayi saurin barin gun. Kada kai ta yi ta fice daga compound ɗin. Yana ganin ta tafi ya koma ɗakinsa. Kwanciya yana kallon saman ɗakin, yana tunanin happy moments ɗin da suka yi spending da ita. Tabbas yana ƙaunarta, amma ba zai iya aurenta ba. Badiya bata gaji da bibiyarsa ba, amma ganin wulakancin da yake mata hakan yasa ta haƙura har suka kammala project ɗinsu, bai bari sun haɗu ba. Haka kuwa baya picking calls ɗinta, daga bisani ma ya blocking ɗinta, ya goge duk wani abun da ya shafe ta. Number ne kaɗai ya bari, shi ma kuma bai san dalilin da yasa ya kasa gogewa ba. Najeriya a tsawace ce, "Baka da hankali ne dama ban sani ba? Ni kake so ka kunyata a idon duniya, Hashim?" Kai a ƙasa ya ce, "No Daddy, ba haka ba ne, babu yadda za a yi na jawo maka abin kunya, amma idan ka bari aka ɗaura aure na da Badiya shine abin kunya, ba aurenta ba." Zama Daddy ya ce, "Me yasa ka ce haka? Akwai wani abin da ya kamata na sani wanda ban sani ba?" "Eh Daddy." "Ina sauraron ka." Mai da hankalinsa ya dan ya fahimci inda maganar tasa ta dosa. Bai rage komai ba, haka bai ƙara komai ba. Momi da ke zaune tun ɗazu akan sofa ta ce, "Kai Hashim, ka ji tsoron Allah. Ka faɗa mana gaskiya, dukkaninmu mun san Badiya yarinya ce mai tarbiyya, ba za ta yi hakan ba." "Haka ne Momi, amma Badiya da kuka sani a baya daban ce da ta yanzu." Ta amsa da, "Allah ya kyauta." Suka amsa da amin. Daddy ya ce, "Tashi ka je, zan duba na ga yadda za a yi." Ya ce, "To Daddy, na gode." Ya tashi ya fice. Daddy mai da kallon sa ya ga Momi ya ce, "Amina, ya kike ganin za mu bullo wa al'amarin yaran nan? Wallahi kaina ya kulle." Ni ma haka Alhaji, to amma ya zami? Yaron nan da shi ya ga yarinyar nan ya ce yana so, kuma yanzu ya ce ya fasa. Bai kamata mu sa shi yin abin da baya so ba. Ok, idan na fahimce ki, so kike na janye maganar aurensa da Badiya. Kar ki manta fa, mahaifin yarinyar nan amini na ne fa. Idan na masa haka ai ban kyauta masa ba. "Haka ne Alhaji, amma ya kamata ka sani yaran yanzu fa ka haife su ne amma baka haifi halin su ba. Tunda ya ce baya so, a janye maganar, kar kuma a zo ana da na sani daga baya." Kai, amma ban ji daɗi ba ko kaɗan. Yanzu ban san yadda zan tunkari Alhaji Usman ba. "Ka kwantar da hankalinka Alhaji, yanzu tun da dama jiran su Hashim ake a haɗa auren su da Fadila, ina ganin kawai gara a sanar da su a yi bikin nan da nan da wata ɗaya." "To shikenan, zan duba na gani." Tashi ya ce, "Bari na watsa ruwa, idan ya so zan nemi shi mahaifin Suraj ɗin, in ya so zan je har gida na sami Usman mu yi magana ta fahimta, don wannan ba maganar waya bace ba." "To Alhaji, a fito lafiya. Kamun nan bara na kawo maka abinci." "A'a Hajiya, bar abincin nan, duk ina ji na bani da appetite ne." "To shikenan, yadda kake so hakan za a yi."
Bayan ya fita, kai tsaye ya zarce gidan su Badiya, ya sanar da mahaifinta akan cewa Hashim ya janye maganar auren yarsa, sannan ya bashi haƙuri. Alhaji Usman mutumi ne mai haƙuri, sannan ya ɗauki hakan a matsayin ƙaddarar Badiya. Ya kuma masa alƙawarin hakan ba zai shafi abotarsu ba. Ya yi masa godiya ya tashi ya koma gida. Ya sanar da Momi yadda suka yi, jikinta ya yi sanyi matuƙa. Ta ce, ban ji daɗin abin nan ba sam. Ni ma insha Allah gobe da safe zan je ni gidan nasu na bawa mahaifiyarta haƙuri. Yanzu ma dan dare yayi ne da na je. Sai kuma ki duk laifinki ne, duk laifinki ne, duk kin bi kin tsangarta yaro. Yana kai nan ya haura sama sai surutai yake yana ɗaga hannu. Momi ta ce, oh, ƴaƴan kuka mai jawo uwarta jifa. Allah shi kyauta. Sai ji ta yi ya ce amin. Ba ta yi tunanin ya ji ba, hakan ya sa ta yi ficewa daga part ɗinsa ta koma part ɗinta. Hashim ta tarar a falo a kishingiɗe, kana ganinsa ka san yana cikin damuwa. Cewa ta yi, damuwa ko? Baka ga komai ba tukunna. Haba Momi, ya kuma zaki ce haka? Me kake so na ce maka Hashim? Tunda burinka ya cika. Burinka shine ka ci mutuncin mahaifinka. To ya je gidan su Badiya an janye auren, hankalinka ya kwanta ko? Ji yayi kirjinsa na duka uku uku, wani hawaye ne masu zafi suka fara zuba daga idanunsa. Ya ce, an janye? Ta amsa da eh. Hankalinka ya kwanta ko? Mu kuma ka tada mana namu. Nisha shekar kukansa ya sa ta yi saurin kallon ta ce, Hashim, kuka? Bai ce mata komai ba, ta yi saurin ƙarasowa inda yake ta dafa shi a kafaɗa ta ce, Hashim, ya kuma na ga kana kuka? Ba kai ka ce kana baka son auren ba? Ya ɗaga mata kai alamun eh. Ta ce, to kai da ya kamata ka yi farin ciki, me yasa kake kuka? Momi, ina fa son ta. And so kuma ka ce baka son ta, wai me yake faruwa ne kam? Kwantar da kansa yayi a kafaɗar ta yayin da ita kuma take ɗan bubbuga masa baya. A daidai nan Daɗi ya shigo ya ce, ga irin ta nan, ai kina nan kina lalata yaro. Amma Alhaji, baka ga halin da yake ciki ba ne? To sai me, ya mutu ma mana. Da Allah ki ɗauko min caja na ki kawo min ɗaki yanzun nan. Ya ficewarsa. Dadi ya yi fushi sosai don da ƙyar yake amsa masa gaisuwa, amma hakan bai hana Hashim ba su haƙuri ba. Daga bisani ya wuce. An ɗaura auren Fadila da Suraj cikin farin ciki da ƙaunar juna. Bayan shekara ɗaya, Momi na zaune a falo tana kallon news. Kwatsam ta ga ana sanarwa jirgi ya hatsari from Dubai to Nigeria, a ciki har da wannan shahararren ɗan kasuwa mai suna Alhaji Ahmad Shatima. Momi hannu ta sa a kai ta saki ƙara a gun ta yanke jiki ta faɗi. Hashim da already ya ji labarin mutuwar mahaifin nasa ya yi saurin dawowa gida don daga gidan su Faisal yake. Shigowarsa kenan ya ji news ɗin da take ji. Kan ya nufi inda take har ta yanke jiki ta faɗi. To masu saurare, Matar Uba kenan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma da like, mu haɗu a page na gaba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.